أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane suna ta yawan bugo waya suna tambayan shin a cikin mafarkai akwai mafarkan da ba a fassarawa? Amsa shine lallai akwai mafarkan da ba a fassara su. Kuma ba don ma komai ba saboda su kakannin kakanninmu a wannan fannin su suka yi rubutu suka ce kar a fassara. Kamar misali jagora a tafiya Muhammad ibn Sirina a cikin ainihin Tafsir Alam, in ban manta ba shafi na 25, 24 zuwa 25, ya yi bayani mai tsawo akan mafarkai wanda ba a fassarawa. Ga bayanin da ya yi. Na farko, idan mafarki ya zama hadisin nafsi ne. Shi hadisin nafsi shine mafarkin da kawai zancen zuciya ne, saboda mutum ya sa wani abu a rai sosai a zuciyarsa sai yake mafarkinsa. Wannan shine zuciyarsa za ta riƙa karanta mai ya yi kaza, ya samu mulki, ya auri wance, ya samu kuɗi kaza, saboda shine a ransa. Ma'ana tsananin tunaninsa ga abu ya sa ya mafarkin abu, to wannan ba a fassara. Sai na biyu, abin da kake tsananin guri, sai kake zaton wannan abun ma kawai ka same shi, sai mafarkinka yake nuna maka haka. Abu na uku, wato abin da kake ƙudurtawa, kana ƙudurta samun abu kaza, kana ƙudurta samun abu kaza, ka cika yawan wannan, shi ma gaskiya yakan iya sa kamar a ƙi fassara abun, saboda ka riga ka ƙudurci abun kawai ka same shi. Su ko abubuwa tawakkala ma Allah ake, shi yake yin komai, a sallama masa. Sannan haka mafarkin da aka yi kamar an sadu da mace kuma gari ya waye mutum ya ga ya ɓata jikinsa, shi ma ba a fassarawa. Wa kazalika al-ihtilamul mujibu lil ghusl, shine mafarkin da aka yi ya wajabta wanka. Haka mafarkin da kai kaga an baka tsoro ko an biyo ka da gudu za a kama ka, ko an zo za a yanka ka, ko an zo irin abu dai na ba da tsoro sosai da wasu kamanni wanda yake na ban tsoro, to kaga duk wannan iska ne, mafarkai ne ma na iska, wannan ba a fassara su. Sharrin shaiɗan ne, dai ka yi addu'a kawai, shayaɗin insu, wannan shayaɗin jinni ne kawai. Kamar yadda Wahid Abdulsalam Bali Al-Misri ya kawo a cikin wuƙaya nashi shafi na 68 zuwa 69, kaga cewa mafarkin ana bin ka da gudu ko tsoro, kaga ai duk mafarki ne da yake da alaƙa da iska. Sannan abu na shida, abin da kai mafarki na mummunan ɓacin rai haka a cikin mafarki, shi ma wannan daga shaiɗan ne. Sai abu na bakwai, adgasu alam. Shi adgasu alam mafarki ne da za ka yi misali kamar sama ta yi tsirrai, itacen da ta watan ta fitar da su ya zamanto suna reto, ko ya ga sama ta dawo ƙasa, ƙasa ta dawo sama, ko ya ga kiyashi ya zama giwa, ko ya ga annabi ya zama malami, ko ya ga irin dai abubuwan da adgasu alam ne ba su fassaruwa kawai, wannan ana kiransu adgasu alam, to su ma nan ba a fassara su. Sai abu na takwas, tashwish, watan ɗaba'i, watan kaman rikicin ɗabi'a. Wani lokacin kana iya kwantawa a rana sai kai mafarkin kamar kana cikin wuta. Kana iya kwantawa wuri mai sanyi ka yi kamar kana cikin teku. Wasu abubuwa ne da kawai ɗabi'a ce ke kawo yanayin wannan mafarkan, saboda irin wannan abun da ka kusanta ko kake cikin shi yana da alaƙa da wani abu wanda yake na ƙud da ƙud. To in kai wannan shi ma duk ba a fassara. Irin wannan idan har ya samu ko suka faru, to ba a fassara su saboda Jagororinmu a wannan tafiya, su Imamu Daniyalu, su Ja'faru Sadiki, su Muhammadu bin Sirina, su Muhammadu ibn Shahina, su Abdulgani Annabulsi, duk a cikin ta'alifat littattafansu za ka ga an hana fassara irin waɗannan abubuwa ɗin. Wasu sukan cewa su na bakwai kamar macen da take lokacin haila ba a fassara mafarkinta, to amma Abdulgani Annabulsi a cikin Taɗiru cewa a iya fassarawa.